نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Buda Tsaki da ke unguwar Hausari a kan titin Ahmadu Bello Way a birnin Sokoto, Najeriya, domin ci gaba da karatun littafin Sunan Tirmizi. A yau Asabar muna 19 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan nawa muke? Watan 10, shekara ta 2025. Muna a cikin Kitabud Diyat, wato littafin da yake magana akan diya, akan rai da jinainai da gaɓoɓi da makamantansu. A yau za mu tashi akan babi na 7 ko? Ba ma ja a fi tashdid qatl al-mu'min. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في تشديد قتل المؤمن. حدثنا أبو سلمة يحيى بن خلف ومحمد بن عبد الله بن يزيد قال حدثنا ابن أبي عدي عن شعبة عن يعلى بن عطاء عن أبيه عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لزوال الدنيا أهون على الله من قتل رجل مسلم. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن يعلى بن عطاء عن أبيه عن عبد الله بن عمرو نحوه ولم يرفعه. وقال: وهذا أصح من حديث ابن أبي عدي. قال: وفي الباب عن سعد وابن عباس وأبي سعيد وأبي هريرة وعقبة بن عامر وبريدة رضي الله عنهم أجمعين. قال أبو عيسى: حديث عبد الله بن عمرو هكذا رواه عن ابن أبي عدي عن شعبة عن يعلى بن عطاء عن أبيه عن عبد الله بن عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم. وروى محمد بن جعفر وغير واحد عن شعبة عن يعلى بن عطاء فلم يرفعه. وهكذا روى سفيان الثوري عن يعلى بن عطاء موقوفا، وهذا أصح من حديث المرفوع.
Babu ma ja'a fi tashdid qatl al-mu'min, babin da zai magana akan hadisan da suka zo akan wato tsanani da haɗari da muni na kashe rai musulmi. قال أبو عيسى: حدثنا أبو سلمة يحيى بن خلف ومحمد بن عبد الله بن بزيق قال حدثنا ابن أبي عدي عن شعبة عن يعلى بن عطاء عن أبيه An Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala. Imam Tirmizi ya samu wannan hadisi daga malaminsa Abu Salama zuwa ga sahabin manzon Allah Abdullahi bin Amr bin al-As. Abdullahi bin Amr, manzon Allah ya ce: la zawalu dunya ahwanu ala Allah min qatl rajulin muslimin. Gushewar duniya, duniya ta tashi a rasa duniya baki ɗaya, shi ya fi sauƙi wurin Allah da a kashe musulmi ƙwara ɗaya ba da haƙƙi na shari'a ba, bai yi abin da ya cancanci a kashe shi na shari'a ba, kawai a kashe shi. To duniya ta tashi shi ya fi sauƙi a gurin Allah. Mana abin da yanzu ake yi a cikin ƙauyuka da kan tituna, kawai a shiga a kashe mutane ba gaira ba dalili. To ba wai mutum 10 ko 20 ko mutane suna sallah ba, a gona ka samu manomi ba ƙauye mutum ɗaya a kashe shi, to a wurin Allah ƙara duniya ta tashi baki ɗaya. Wannan me yake nunawa? Yana nuna haɗari da munin wato kashe rai ba tare da haƙƙi ba. Wanda ya kashe ko har wanda aka haɗa baki da shi a kashe, duk za mu ji a cikin wato wannan babi ɗin. Mala ya ce: قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن يعلى بن عطاء عن أبيه عن عبد الله بن عمرو نحوه ولم يرفعه. An samu wannan hadisin ta wato wannan hanyar daga Shu'uba, ba ta hanyar Ibn Adi ba, amma shi a nan Abdullahi bin Amru bai jingina abin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Qala Abu Isa: wa hadha asahhu min hadisi Ibn Adi. Wannan ruwayar ta fi inganci akan ta Ibn Adi, duk da yake ita ma wannan ingantacciya ce. Cewa asahhu baya nuna cewa wancan bata inganta ba. Qala wa fil babi an Sa'ad wa Ibn Abbas wa Abi Sa'id wa Abi Huraira wa Uqbah bin Amir wa Ibn Mas'ud wa Buraida. Qala Abu Isa: hadith Abdullah bin Amr hadha rawahu ibn Abi Adi an Shu'ba an Ya'la bin Ata an abihi an Abdullah bin Amr an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Abu Isa ya ƙara bayanin cewa wannan dai ruwayar da ya kawo, to haka dai Ibn Adi ya ruwaito ya tuƙe zuwa ga Amru zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisi marfu'i. Amma warawahu Muhammad bin Jafar kamar yadda muka gani a wannan ruwaya ta biyu. Wa ghairu wahidin an Shu'ba. Abdullah bin Jafar ya ruwaito daga Shu'ba, ba shi kadai ya ruwaito ba. An Ya'la bin Ata falam yarfa'uhu, amma bai ce manzon Allah ne ya ce ba. Abin ya zuwa ga waye? Zuwa ga Abdullahi bin Amru. Ma'ana hadisi ne mawquf isnadinsa, amma marfu'an hukuman. Hukuncinsa hukuncin hadisi ne marfu'i, amma isnadinsa mawqufi ne. Wa hadha asahhu min hadisi al-marfu'. Imam Tirmidhi ya ce wannan yafi inganci akan hadisi marfu'i, amma dukkan su sun inganta. Abinda wannan yake nuna mana shine wato bayar da gudunmawa kowace iri ta kashe mutum yana da haɗari. Me yasa aka ce gushewar duniya ya fi sauƙi? Saboda me asalin mutum? Me ake ce mutum? Ɗanwa? Ɗan Adam. Kenan daga waye samu asali? Daga Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Har ya zo ya zama mai ƙaba'ila wa shu'uba, ya zo ya tattaro ya zama ƙabiloli yanki-yanki da sauransu. Shi yasa Alƙur'ani ya ce sakamakon wato wanda ya kashe rai bi gaira nafsin faka annama qatalan nasa jami'a. Idan ka kashe rai ɗaya a ƙauye, to kamar ka kashe duk mutanen duniya ne. Waman ahayaha faka annama ahayan nasa jami'a. Wanda kuma ya rayar da rai ɗaya kamar ya rayar da mi mutane ne baki ɗaya. Domin asalin mutane daga mi suke? Daga rai ƙwara ɗaya suke. Sannan kuma ai in ka kashe ɗaya, Gobe biyu za ka kashe, jibi 10 za ka kashe. Kenan me za a yi? Ta haka za a yi mi? Za a ƙarar da mutanen baki ɗaya. Saboda haka kisan kai yana da haɗari matuƙa. Shi yasa Qur'ani ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Babu wani laifi da aka tanadan ma irin wannan azaba irin in ba kisa ba. Duk wanda ya kashe rai da gangan ba da haƙƙi na shari'a ba, to fa jaza'uhu jahannam. In ya mutu jahannama zai je kai tsaye. In ya shiga khalidan fiha, zai dawwama a ciki kuma zai daɗe. Domin kalmar khulud tana zuwa da ma'anoni guda biyu, ko dawwama ko me ko daɗewa. A yahsabu anna malahu akhlada wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah yayi fushi da shi, wala anahu, Allah ya nisantar da shi daga rahamar shi, wa addalahu azaban azima, kuma Allah ya mai tanadin azaba mai girma. Allah ya tsare mu. Abubuwa guda biyar aka tandama wanda ya kashe kai da gangan ba da haƙƙi na shari'a ba. Ana maganar 'yan bindiga daɗi, kidnappers, 'yan ta'adda. Wani ai tana magana ne akan me? Akan irin waɗannan mutane da makamantansu. Duk wanda yake kashe rai ba gaira ba dalili, to ya san cewa fa ga abin da yake jiran shi wajen Allah maɗaukin sarki. A ji maganar cewa wai taɓa mu aka yi, an ci amanan mu, ba ba mu haƙƙin mu ba, to wai baka dama ɗauka irin wannan matakin? Ba wanda ya baka dama. Sannan wanda ya taɓa ka ko wanda ya riƙe ma haƙƙinka, shi kake kashewa? Ba shi kake kashewa ba. Idan hana ma haƙoƙanka ne na ilimi, na ruwan sha, na walwala da sauransu, gwamnati ce ta yi ma. Me kai ka ƙauye kana kashe mutane? Ba ka san gwamnati ba? Ba ka san bila ba gidan shugaban ƙasa? Ba ka san government house ba? Ba ka san gidan sojoji ba? Ba ka san wajen 'yan sanda ba? Ba ka san gidan custom ba? Ai su ne gwamnati. Shi talaka bawan Allah, mutumin ƙauye, manomi ko ɗan kasuwar da ya bi hanya ta wani wuri, me haɗa shi? Shi ma kana tunanin ba a yi ma daidai ba, shi ma ba a yi mai daidai ba. Saka maganar cewa wai ramo gayya ce ko kaza, wannan ba maganar a zo a gani ba cewa ba ta ko sauraruwa. Duk mai yin aikin ta'addanci na 'yan bindiga ko kirnafin, to ya san cewa ta'addanci yake yi, zalunci yake yi, kuma azaba Allah tana jiran shi. Ba abin da zai gaya ma Allah madaukakin sarki. Allah ya tsare mu. Na'am.
باب الحكم في الدماء. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا شعبة عن الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أول ما يحكم بين العباد في الدماء. حدثنا أبو كريب قال حدثنا وكيع عن الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أول ما يؤذى بين العباد في الدماء. قال أبو عيسى: حديث عبد الله حديث حسن صحيح، وهكذا روى غير واحد عن الأعمش مرفوعا، وروى بعضهم عن الأعمش ولم يرفعوه. حدثنا الحسين بن حريث قال حدثنا الفضل بن موسى عن الحسين بن واقد عن يزيد الرقاشي قال حدثنا أبو الحكم البجلي قال سمعت أبا سعيد الخدري وأبا هريرة يذكران عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو أن أهل السماء والأرض اشتركوا في دم مؤمن لأكبهم الله في النار. قال: هذا حديث غريب. وأبو الحكم البجلي هو عبد الرحمن بن أبي نعم الكوفي.
Al-hukmu fi dima, hukuncin wato jini, wanda ya zubar da jinin wani mai hukuncinsa, da wanda ya taimaka aka zubar, da wanda ya ba da gudunmawa, da wanda aka haɗa kai da shi, duk mai hukuncinsu. قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا شعبة عن الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، shi manzo Allah ce: inna awwala ma yuhkam bainal ibad fi dima. Farkon abin da za a yi hukunci tsakanin bai ranar alkiyama shine maganan jini. Wane ya kashe wane, wane yawa wane rotse, wane ya zubar da wane jini, wane ya sa wane ya rasa gaɓar shi. To wannan shine abin da za a fara mai hisabi ranar alkiyama. قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا وكيع عن الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أول ما يقضى بين العباد في الدماء. Can yi hukam, nan yi ƙuda ko alƙada da alhukum suna zuwa da ma'ana ɗaya. Farkon abin da za a yi hukunci ranar alkiyama shine abin da ya shafi haƙƙi na jinainai a wurin mutane. Qala Abu Isa: hadisi Abdullahi hadisun hasanun sahih, hadisi ne mai kyau ingantacce. Wa haka zarawa ghairu wahidin an al-A'mash marfu'an. Haka malaman hadisi suka rawaito ba mutum ɗaya ba daga A'mash zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Warawa ba'duhum an al-A'mash wa lam yarfa'uhu. Waɗansu malaman hadisi sun rawaito shi daga A'mash amma ba su jingina shi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, ma'ana ya tsaya zuwa ga Abdullahi bin Mas'ud kamar da muka faɗa ɗazu. Kenan mawqufi ne amma hukuncinsa na marfu'i ne. Isnadinsa ya tsaya ga sahabi, amma hakikanin al'amarin daga manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam, domin abu ne da ba a faɗa da ra'ayi sai idan an ji daga wanda ya zo daga shari'a, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا الحسين بن حريث حدثنا الفضل بن موسى عن حسين بن واقد عن يزيد الرقاشي قال حدثنا أبو الحكم البجلي قال: سمعت أبا سعيد الخدري وأبا هريرة يذكران عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبو الحكم البجلي يتشي ناجي أبو سعيد الخدري da Abu Hurairah, Allah ya ƙara musu yarda su biyu, suna faɗa suna ambato daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa annabi ya ce: lau anna ahlas sama'i wal ard, da dukkanin bayin da suke cikin sammai da bayan da suke cikin ƙasai, ishtaraku fi dami mu'minin, sun yi tarayya a wurin kashe mu'mini ɗaya, la akabbahumullahu fin nari, da duk Allah ya tattara su ya sa su cikin wuta. Me wanda yake nunawa? Haɗarin yin tarayya a cikin mi kashe mutum. Kuma wani yana nuna ƙimar mi ƙimar wato rayuwa. Hadisai na farko guda biyu sun ce farkon abin da za a yi hukunci shine mi shine cikin jini. Game da hadisi ingantaccewa awwal ma yusabi al-abdu yawm al-qiyama as-sala. To wane ne ba wane ne ba cikin su? Malamai suka ce wannan baya da me bai ci karo ba. Na farko dai wancan cewa ma yuhasabu hisabi, wannan kuma me alhukumu. Wani ake fara da hisabi da hukunci? Hisabi ake fara yi. Saboda haka matakin hisabi daban, matakin me matakin hukunci daban. Hisabi kamar shine gyaran jarabawa.
Kun gama jarabawa, to a ba mutum kana iya ɗauka shi ta hanyar mi manhiyar da mi da ma'amurat, ko kana ɗauka shi ta cewa wani haza fi haƙƙin lahi wa haza fi haƙƙin ibad. A cikin haƙƙin Allah sallah za a fara mi hukunci, a cikin haƙƙin bayi fa kisa jini. To duk wanda ka ɗauka cikin guda uku ba mi ba saɓani a cikin hadisa. Amma dai abin da hadisi nuna mana shine girman mu da muhimmancin rayuwa. Rayuwa ba sai ta musulmi ba. Nan cewa musulmi kharaja ne makharajal galib la mafhuma lahu. An ce musulmi ne ba ana nufin wai dole sai wanda yake musulmi ba. Duk rai, kowane irin rai, kashe shi haɗari ke gare shi, saboda mai wala karramna bani adama. Sannan kuma dama su hukuk Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da su ne ga dukkanin bayi baki ɗaya, ba wai ɗan adam ba, ko tsuntsu ko dabba ko wani abu in ka kashe bai dace kashe shi ba, kana da haƙƙi a kansa. Misali yanzu kawai sai ka kaza ba don ka ci ba, kawai sai ka sa dan ƙota ka ce fa, sai ka sa bindo sai ka halbe ta ta mutu. Allah zai tambaye ka, ka yi kisan kai kuma ka yi almubazzaranci. Ta ka ce mallaka ka ce, saboda me? Dama an halatta ma ne ka yanka ka ci saboda me? Ta zama ni'ima a gare ka, ba don ka wulakanta ko ka tozartar da ita ba. To abinda kuma yafi haɗari baki ɗaya shine kashe musulmi mai cewa la ilaha illallah muhammadun rasulullah, mai kallon gabas yana yin sallah, mai karatun ƙur'ani, ka kashe shi, to babu shakka kana cikin haɗari ba ko ɗan kaɗan ba. Duk wanda ya kashe musulmi da gangan ba haƙƙi na shari'a, to shi in alƙiyama tashi bai kusan halin da yake ciki ba, ya riga ya san cewa me shi ya kashe kanshi ne da kanshi. Saka duk wanda yake da hannu a cikin ta'addanci ya sani cewa yana cikin bala'i. Shi yasa wannan hadisin ingantacce ne, manzo Allah ya ce ishtaraku, da duk bayan da suke sama da ƙasa za su yi tarayya su ba da gudunmawa a kashe musulmi ɗaya, to da duk sai Allah ya sanya su wuta. Wani hukuncin lahira kenan. A duniya ma haka ne. Sai na Umar radiyallahu anhu an kawo mai ƙarar waɗansu mutane, mutanen Sana'a, jama'a nafar su 10 wajen su 20 da wani abu, duk ana tuhuma su sun kashe wani mutum ɗaya. Mutum ɗaya ne ko biyu suka ce suka kashe shi, amma su waɗannan sauran da shawararsu an kai, wasu ma da sa hannunsu an kai, an yi list cewa kai da muka ce na yadda ya sa hannu. Sai na Umar ya bincike tabbatar da cewa duk da sa hannunsu, ya ce duk a kashe su baki ɗaya. Su ne ce haba Umar, ai Allah cewa mi annafsu bin nafs, cewa Allah ya ce a kashe rai idan ta yi mi ta kashe rai, ba annafsu bil anfusi ba, ba a kashe rayuka don sun kashe rai, rayuka don sun kashe rai ɗaya ba. Yasa wani ma'auyin ya ce mai ai wallahi lau ta yi ce lau ta jamma alaihi ahlus sana'a laqataltuhum jami'a. Ya ce wala ba wannan mutanen wai 10 ko 20 da wani abu ba, da duk mutanen birnin Sana'a, Sana'a a lokacin kamar ka ce Legas ne, ba wani babban birni mai ɗimbin mutane da yawa irinta. Ya ce ta duk mutanen Sana'a za su haɗu a ce duk suna da hannu a ciki, to da duk sai na kashe su baki ɗaya. Tana yawa wani zai ce a to ai wannan ba a yi komi ba, an kashe mutane da sun kashe saboda mi kashe mutum ɗaya. Shari'a ta wannan ne saboda kauce ma hila, kauce mami hila. Idan mutane suka san cewa idan mutum ɗaya ya kashe wani za a kashe shi, amma in sun haɗa kai su 5, 10 shi suka kashe wani ba a kashe su, me za a ci gaba da yi? Ta'addanci za a ci gaba da yi.
Amma idan suka san cewa in sun taru baki ɗaya suna da hannu za a kashe, za su yi? Ba za su yi ba. Shi yasa Qur'ani ya ce, ya yi magana alƙisas, ya ce mi? Wa inna lakum fil qisas hayatun ya ulul albab. Kafin zuwan Qur'ani abin da Laraba suke cewa alqatlu anfa lil qatl, alqatlu anfa lil qatl. Ba abin da yake maganin kisa sai kisa. Idan mutum ya san idan ya kashe wani za a kashe shi, to zai sha makan shi lafiya. To amma shi Qur'ani sai zai ce mi? Wa inna lakum fil qisas hayatun. Eh, walakum a ba fil hayati ba, walakum fil qisas hayatun, ba walakum fil hayati qisasun ba. Walakum fil qisas hayatun. Sai Allah ya ce ku mutane a cikin yin kisasi, ma'ana idan wani ya kashe wani a kashe shi, hayatun akwai rayuwa a ciki. Akwai mi? Ma'ana yin haka zai sa a zauna lafiya, ran kai tsira, saboda yana gudun kar a mi, kar a kashe shi. To shine hikimar ko da mutane sun yi tarayya a kashe su, don ku su riƙa fakewa da wannan ana kashe wani ba za a kashe su ba. Muna fatan an gane. Saka wannan yana nuna cewa duk wanda yake idan aka shigo ƙauye aka yi kisa, da informa ɗin da ya faɗa, da wanda ya kai musu fetur, da wanda ya kai musu kayan shaye-shaye, da wanda ya kai musu abinci, da wanda ake amfani da abin hawansa, da duk wanda ya ba da wata gudunmawa, da jami'in tsaron da ya janye daga hanya ya dan ba su hanya su ci kasuwa, to idan aka gano duka kashe su za a yi. Domin wanda shi zai sa a yi, shi zai sa a zauna lafiya, ba za a ci gaba da ta'addanci ba. Amma matuƙar in mutum ya yi kisa ba a kashe shi, to ba za a yi rayuwa mai natsuwa kuma ba za a zauna lafiya ba. Jini zai koma baya da muhimmanci, rayuwa za ta koma kamar ta dabbobi. Kuma ba musulunci ba, duk duniya ana kisa. Yanzu ku ɗauki ƙasar China, musulmi ne? Akwai wani amount na kuɗi da mutum ya sace su ma'aikacin gwamnati ko ɗan siyasa, shi kenan kashe shi za a yi. A cikin America akwai jihohin yanzu da akwai laifukan da mutum ya yi kashe shi za a yi. Saka duk duniya tsari na kisasi, kashe yin kisa akwai shi, sai dai wani ya dogara da addini, wani ya dogara da tsarin constitution, wanda gargajiya da makamantansu. Amma ba inda ba tsari na me na kisa. Daga 'yan uwa masu girma, wallahi mu ji tsoron Allah, mu tuna da lahira. Kar wani saboda neman abin duniya ko kuma saboda adawa da wani ya sa ka ba da gudunmuwa komi kankanta ta kan yadda za a kashe wani, ko da za a kai ma wani gari hari, ko da za a ɗauke wani wai da sunan a karɓi fansa. Idan ya mutu daga can gurin, to kana cikin sanadiyar kashe shi. Duk hukuncin da aka yi wanda ya kisa kai ma yana a kanka. Sannan baka da tabbas in an karɓo wannan kuɗin an raba da kai, za ka cinye su ko ba za ka ci su ba. Ana iya tun wurin rabonsu a yi saɓani, kai ma a kashe ka. Ana iya baka su su zama sanadiyar mutuwa ka ci wani bai zama guba ka mutu. Me aka yi? Ba a yi komai ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Wannan halin da muke ciki, kowa ya bayar da gudunmuwa yadda za mu fita a cikin wannan mummunan hali ɗin. Ana amfani da 'yan uwa da abokani da makwabta da abokanin hulɗa, ana cin zarafin mutane, ana wulaƙantar da su, ana yi musu ta'addanci saboda me? Neman abin duniya. Allah ya tsare mu. Allah, duk abin da za ka ba mutane halal ba, Allah kar ka ba mu shi. Ka sa mana wadatar zuci, Daga dukkanin wani abu wanda yake babu yardarka a cikinsa. A nan za mu taƙaita. Akwai abubuwan da suka yi ƙadiyyar da ta yi ta yawo sati 2 ko sama da sati 2 ana magana a kanta, a kan alfarma ko daren Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa cikin masu karantarwa, Malam Lawal Turayum Kano, ana zarginsa da cewa ya faɗi abubuwa guda biyu, ana cewa a cikinsu akwai cin zarafi ko kuma wulaƙantarwa ga fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine maganan an haifi da manzon Allah da kwalli ko ba haife shi da kwalli ba, an haifi manzon Allah da kaciya ko ba haife shi da kaciya ba. Su ne ya yi bayani cewa hadisan da suka zo da wannan ko abubuwan da ake ruwaituwa akan wannan duk ba su inganta ba, hadisi ne da ba su tabbata ba, ba su da asali a cikin addini. A ciki sai yake karawa da cewa kuma yana da kyau mutane su fahimta, ko waliyi, wannan waliyi wanda ba manzo ba, in an ce abu kaza karama ce tashi, to abu ne da yake keɓanta da ita. In za a same ta ga kowa da kowa ba ta zama karama. Ko ta zama karama? Ba ta zama karama. Sai ce to mu kalla, akwai mutane da yawa da ake haifa da kaciya. Cikin musulmi ana haifa wasu, wani musulmi ana haifa wasu da kaciya. A cikin dabbobi ma, raguna da yan akuya bunsuru ana haifa wasu da kaciya. To wannan ya nuna karama ce ko daraja ce? Ba daraja ba ce ba. Ba cewa ya yi annabi ya yi tarayya da wanda ba musulmi ko da dabbobi cikin wannan karamar ba. Shi asali ma cewa wannan abin da ake faɗa bai tabbata ga manzon Allah ba, tana ma a haɗa shi da waye da su wancan. Shine abin da fa yake faɗa. Kuma magana ce ta karatu cewa je a duba littafi kaza da littafi kaza da littafi kaza, kuma ba littafin yan izala ba. Shekara 1000 da ta wuce malamai suka rubuta wannan abu. Babban abin da ya kamata mu fahimta shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam matsayinsa da darajarsa ta wuce wai sai an yi rarame-rarame da kala na hadisai da ifai da na ƙarya an kawo an ce annabi na daraja. Annabi ya wuce nan wurin. Darajar manzon Allah ta wuce nan wurin. Ina fatan an gane. Saka ba sai an kawo wani abu ba na ƙarya, abinda ma ya inganta ba ka iya ƙididdige shi. Yau in ka faɗa, gobe sai ka faɗa, jibi ka faɗa. To kai ne kake da kuɗin da har ka mutu ba ka iya canye su na original kuɗi. Kana buƙatar jabu ka haɗa? Ba ka da buƙatar jabu. Wa ke buƙatar jabu? Wanda baya da kuɗin ƙwarai shi ke da buƙatar jabu. Saboda haka abu na farko da ya kamata al'ummar musulmi mu gane, 'yan izalanmu da 'yan ɗariƙanmu, cewa duk inda musulmi yake a duniya masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk inda musulmi yake a duniya, ko ɗan me shi, to masoyin manzon Allah ne. Sai dai ya kasance son ya yi ƙarfi ko bai yi ƙarfi ba, ko ya kama hanyar daidai ta son ko bai kama hanya ba. Amma duk mai kalmar shahada mai sallah to masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, kuskure ne babba ka kalli wani musulmi ko wata ƙungiya ko ɗariƙa ka ce maƙiyin manzon Allah ne. Wannan ba ka yi adalci ba, kuma kai kanka zuciyarka tana gaya ma abin ka faɗa ba da gaske ke yi ba. Ba zai mutum ya kalmar shahada yana sallah yana kaza ba kuma dukkan manzon Allah yake yi. A sai dai ka ce ya sa manzon Allah a cikin waɗansu abubuwa, tana yawa jahilci ya sanya, al'ada ce, wata ɗariƙa shi ce, wata ƙungiyar shi ce, wani menene, amma dai ba don ƙin manzon Allah ba. Domin duk wanda ke ƙin manzon Allah ba musulmi ne ba. Ko musulmi ne? Ba musulmi ne ba. Saka mu kiyayi jifa juna da ƙin manzon Allah. Wannan abu ne mun san ƙarya muke faɗa da bakinmu, kuma abu ne ke da haɗari wurin Allah maɗaukakin sarki. Ba ka sa musulmi maƙiyin manzon Allah, sai da ka sami shi da waɗansu mi kurakurai a cikin abubuwan da yake faɗa. Menene abubuwan da ke haifar da jifa juna da muke yi da cewa wani bai son manzon Allah, wani maƙiyin manzon Allah ne?
Abu na farko shine ƙarancin adalci da muke tare da shi. Kuma Allah ya gaya mana cewa me? Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Da suka kaiwa kowa adalci, masoyinka da maƙiyinka, na kusa da na nesa, dan ƙungiyar ku da wanda ba dan ƙungiyar ku, dan da wanda ba dan ɗariƙa ka ba, kowa kai mai adalci, ka faɗi abin da yake na gaskiya a kansa. Abu na biyu shine jahilci. Musiba ta same mu yanzu, awamun nas, game garin mutane, ana maganan addini su suke da abin faɗa. Wasu mawaƙa ne, amma ana maganan addini sai su shiga ciki. Wasu 'yan area boys ne, ƙauraye, 'yan wiwi, ana maganan addini sai su shiga ciki. Waɗansu kuma sun naɗa makansu rawanin malanta, sai su yi magana akan addini, amma mi hakikatan jahilai ne, jahilci yake damunsu. Abu na uku shine ta'assubul hizbi, shine ta'assubanci na ƙungiya ko na ɗariƙa. Ni tun da wani ɗan izala ne shi ya faɗi abu kaza, to zan kare shi, zan ce abin nan da ya faɗa daidai ne, bai kuskure ba. A'a, ni tun da wani ɗan ɗariƙa ne shi ya faɗa, zan kare shi, in ce abin da ya faɗa daidai ne. Za mu iya fahimtar wannan a fili. Bari mu ba da misali da liman. Yana jin dunnan masallacin ba wanda muke gan daraja irin liman, ko akwai shi? Kuma ga ɗan liman tare da mu, ɗan malam kuma alaramma, haka ne ko? To mutane uku ne suka zo gaban Malam Salmanu, ɗan malam, ɗan liman. Sai ɗaya ya ce, kai, ai kuwa na ga huskar babanka ta yi kama da huskar bunsurun can. Sai ɗaya ce, huskar babanka daidai take da huskar bunsurun can, ba kama ba. Sai ɗaya ce, babanka shine bunsuru. Wane fi wulaƙanta shi? Na ƙarshe. Wanda ya ce mi? Na biyu fa, wanda ya ce fuskar bunsurun ce ko? Sai wanda ya ce ta yi kama. Yanzu shi wannan man alam Lawal Triumph cewa an haifi manzon Allah da kaciya ko da kwalli, hadisan ba su inganta ba, ba gaskiya ne ba. Da wanda ya ce in ka ga ƙaton raƙumi annabi ne ka gani, wai lo alaƙanta manzon Allah? Eh, amma masu cewa wancan ya soki manzon Allah, shi wannan fa cikinsu yake, ya ce annabi raƙumi ne, amma har yanzu baka ji wanda ya ce wani abu ba. Dan Allah, ina adalci yake? Ina ƙoƙarin kare martaban manzon Allah take? Eh, har a nan garin na ji wani ɗan gwagwarmaya mai sunan malami yana cewa wai a bashi Triumph za su yi muƙabala da shi. Ina son annabinka yake? An ce ma annabi raƙumi, baka ce komi ba, sai ana magana akan kaciya ko kwalli. Kai, ba raƙumi, wani cewa ma algurabu, ya ce mi can ga bakin shi, wal iyazu billah, ya ce wai annabi shine hankaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma shi har yanzu fa ba a ce ya ci mutuncin maza ba, sai ya zai manzo Allah ba. A'a, yana nan saboda me? Ƙungiyar su ɗaya. To kenan yanzu manzo Allah muke kara ko ƙungiyoyin mu? Na ga wani malami mai hikima ya zo sai wata tsokana, sai ɗauko wani ƙaton raƙumi yasa, sai ce shine shehuwa ne. Kai, kan ka ce kwabo an yi mai raddi, ai babanka ne shehu, ai babanka ne raƙumi, ai kaza. Ya ce, a to an ce annabi ne raƙumi, ba ku ce komi ba, amma tun da an ce yanzu shehuwa ne raƙumi, yanzu kenan annabi kuke kariya ko wancan kuke kariya? Ina fatan an gane. Saboda haka yana da kyau mu gane menene son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su wane ke kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan a garin Sokoto ko a Kano akwai masallatai 100, a ce na sufaye 50, na ahlus sunna 50, ko na 'yan ɗariƙa 50, na 'yan izala 50, to 50 ɗin na 'yan izala za ka samu da ƙyar ka samu masallaci biyar a sati wani ba karatu sau ɗaya ko sau biyu. Haka ne?
Me yake karatu? Hadisan manzon Allah ko tarihin manzon Allah. Yanzu wanda bai su manzon Allah yana yin wannan. Qur'ani ya zo mana da darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da falalolinsa da kuma ayoyi. Don shi wannan ɗan gwagwarmaya ta sakwar mai sunan malami cewa malam Lawal Triumph wai bai ko san bambanci tsakanin karama da mu'jiza ba. A nassin Qur'ani ko hadisi babu mu'jiza, babu mu'jiza ta annabi, kowane annabi babu mu'jizarsa. Abinda Qur'ani yake ta'abiri fada'il ko darajat ko kuma ayat. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama lahum wa rafa'a ba'dahum darajat, ko fadal ko daraja ko kuma mai aya. Wal qira'ata na Musa tis'a ayatin bayyinat. Kuma wannan shine nassin hadisi. Manzo Allah a hadisin Muslim ya ce ma min nabiyyin illa utiya min al-ayati ma ala mislihi amana alaihi al-bashar. Al-aya ba mu'jiza a Qur'ani. Cewa mu'jizatul anbiya wannan ta'abiri ne na malamai da ya zo daga baya, ba nassi ne ba. Qur'ani ya zo mana da darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ba mu iya ƙididdige su. Ga kaɗan daga ciki ba tare da yin sharhi ba. Abu na farko shine Allah ɗaukin sarki ya ba manzon Allah makami na ubudiyya. Makami na mi? Ubudiyya. Alhamdulillah allazi anzala ala abdihi alkitaba, abdihi alkitab shine mafi girman matsayin manzon Allah na ubudiyya. Abdullahi wa rasuluhu. Abu na biyu shine kasancewa san manzo annabi wanda aka saukan mu littafi. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa allamaka ma lam takun ta'lam. Bayan Allah ya bashi mukamin na ubudiyya, sai kuma ya bashi annabta da manzanci, ya bashi littafi alkitabu was sunna. Abu na uku shine Isra'i da Miraji da aka yi ko subhanallazi asra bi abdihi laylan ilal. Wannan aya ce babba, daraja ce, falala ce ga waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku shine manzon Allah shine ƙarshe cikin annabawa, amma kuma saboda girmamawa da Allah yake mai shi yake ambato farko. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'd. Da an zo ambaton su to manzo Allah yake ambato farko. Kamar yanzu wurin taro ne, in an zo ga shugaban ƙasa, ga gwamna, ga ciyaman, wa za a fara da shi? Shugaban ƙasa. To haka Allah yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na huɗu, na biyar za mu takaita akan saka Qur'ani shine me? Inna a'tayna kal kautsar. Wannan abubuwan sun isa daraja ga waye? Ga manzo Allah. Ba sai an ce manzo Allah wai sama kan shi ne ba. Kaka san wannan magana bai da hankali. Wai sama da ke kallo wai kan manzon Allah ne. Wannan ya kamata a kai shi kware. Wallahi bai da hankali. A Hausa idan ka ce wani yana da katon kai, mi kai? Yabo ne ko suka? To wai sama, wai duk sama baki ɗaya wai kan manzon Allah ne. Kuma babu aya babu hadisi. Kuma in ka ce ba haka ba sai ce baka son manzon Allah. Kamar sun manzon Allah wasu maholke maholke ne da ake yi. A sunna manzo Allah sallallahu farko ya ce ala utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu. An bani alqur'ani da kwatankwacin alqur'ani tarshi shine mi? Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A shekaran nan ɗaya da ta wuce an samu wani sabon shaidani daga jihar Katsina, Masussuka, ya fito ya ce dukkanin hadisan manzon Allah ƙarya ne, ba Buhari ba Muslim ba Muwatta, duk abin da aka ce hadisi na manzon Allah ƙarya ne. Dan Allah a kasan nan suwa ke faɗa da wannan mutumin? Ahlus sunna. Suwa ya ahlus sunna? Yan izala. In ba gane ba suwa yan izala? Salafiya. In ba gane ba su ne waye? Wahabiya. In ba gane ba su waye? Ɗaliban Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi. Suke faɗa da wannan mutumin. In ka ga mutum 10 sun yi magana, 9 'yan izala ne ke magana. Wasu ke karewa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kai yanzu idan ba ka kare manzo Allah akan Bukhari da Muslim da Muwadda ba, to ina sauran littafan fiqh, ina zaka je da su? In ba wannan ai ba maganar fiqh. Amma kullun yan izala su ne ke taba ta kashi da wannan mutumin. Duk abin da ya ɗauko su ruguza, su ce ba haka ba ne ba, ƙarya ne, su kawo dalilai. Abu na biyu shine manzo Allah ya ce wani surta bin ru'ub masiratar shahar. Manzo Allah cikin wato ayar da Allah ya bashi, an bashi an samu wato kafirai tsoro na wata ɗaya kafin manzo Allah isa wajen tsoron yaƙi. Kafin wata ɗaya za a samu su tsoro da fargabar tashin hankali. Wannan menene? Daraja ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku ya tabbata hadisin Bukhari, sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kadu yaktatilani ala wudu'ihi. In manzon Allah ya alwala ya rage ruwa, suna ture-ture suna gogoriyo wajen me su ɗauki wa'annan ruwan na manzon Allah